Ban ga amfanin mulkin demokuraɗiyya a yankin arewacin Najeriya ba. Zazzafan saƙo daga mutanen arewacin Najeriya zuwa ga gwamnatin Buhari. Matashi ɗan gwagwarmaya mai suna Abubakar A. Adam, wato mai magana da yawun 'yan arewacin Najeriya, wanda ake kira Baban Kyauta, ya wallafa wani zazzafan saƙo a shafin sadarwa na Facebook, inda kai tsaye yake tura saƙon nasa zuwa ga gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari. Kuma ya wallafa wannan rubutu ne duba da yadda aka shiga halin ha'ula'i a Najeriya, musamman ɓangaren arewacin ƙasar. A cikin saƙon na Baban Kyauta ya fara ne da cewa, babu abin da mulkin demokuraɗiyya ya tsinana mana al'ummar arewacin Najeriya sai baƙin ciki da takaici. Sai kuma ya ci gaba da cewa, tabbas mulkin demokuraɗiyya ya maida al'ummar arewacin Najeriya bayi wanda ba su da 'yancin kansu. Da farko ma dai, menene ake nufi da mulkin demokuraɗiyya?
Saboda ƙauna da
Tsarin mulkin demokuraɗiyya na nufin gwamnati ta mutane, wadda jama'a ke yanke wa kansu shawara kan wanda zai wakilce su ko kuma ya shugabance su a matakin jiha ko ƙasa. Cewar Baban Kyauta.
Abin da nake miki ki
Tsarin mulkin demokuraɗiyya wani tsari ne da jama'a ke da 'yanci ta fuskar siyasa wanda ya dogara kan tsarin gudanar da gasa ta zaɓe bisa gaskiya domin tabbatar da tsaron lafiyar al'umma da dukiyoyinsu da kuma samar musu da abubuwan more rayuwa yau da kullum. Sai dai mu a nan yankin arewacin Najeriya ba haka abin yake ba, domin cikin shekaru 22 da suka shige, Najeriya na bin tsarin mulkin demokuraɗiyya ne, kuma shine shekaru mafi muni da al'ummar arewacin Najeriya suka tsinci kansu a ciki. In ji Baban Kyauta.
Ka bar tunanin abin da ba.
Daga nan sai Baban Kyauta ya jero wasu muhimman abubuwa guda 10 inda yake cewa, dalilina a nan shine kamar haka. Na ɗaya, a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya yankin arewacin Najeriya ya zama sansanin 'yan ta'adda.
Ni da wasa nake maka.
Na biyu, a cikin mulkin demokuraɗiyya ran ɗan arewa ya zama abin farauta a kudancin Najeriya.
Hannu aka na yi saranda.
Na uku, a cikin mulkin demokuraɗiyya yara sun zama marayu, mata sun zama zawarawa saboda tsabar ta'addancin 'yan ta'adda a yankin arewa. Na huɗu, a cikin mulkin demokuraɗiyya miji ya gudu ya bar matar shi, uwa ta gudu ta bar ɗanta saboda tsabar firgici da tashin hankali.
Lokaci laifin.
Na biyar, a cikin mulkin demokuraɗiyya harkar ilimi 0/0, harkar noma 0/0, asibitocinmu sun lalace, babu ruwan sha, ballantana wutar lantarki a yankin arewa.
Aikin da na sani yanzu kin.
Na shida, a cikin mulkin demokuraɗiyya an yanka ɗa a gaban uwar shi, an yi ma matar aure fyaɗe a gaban mijinta, an kashe miji a gaban matar shi, an kashe matar aure a gaban mijinta a yankin arewa.
Da ni.
Na bakwai, a cikin mulkin demokuraɗiyya an kashe sarkin gari, an kashe limamin gari, an kashe shugaban 'yan bangar gari a yankin arewa. Na takwas, a cikin mulkin demokuraɗiyya an raba jama'a da gidajensu, an raba jama'a da garinsu, an raba uwa da ɗanta saboda tsabar tashin hankali a yankin arewa. Na tara, a cikin mulkin demokuraɗiyya kaf yankunan arewacin Najeriya guda uku babu yankin da bai fuskantar matsalar tsaro, domin a yankin arewa maso gabas akwai 'yan ta'addan Boko Haram, a yankin arewa maso yamma akwai 'yan ta'addan daji masu garkuwa da mutane, a yankin arewa ta tsakiya akwai 'yan bindiga daɗi.
Ka dinga.
Sai kuma na 10 inda Baban Kyauta ya ce, a cikin mulkin demokuraɗiyya an yi garkuwa da ɗalibai, an yi garkuwa da malamai, an kashe ɗalibai, an kashe malaman makaranta a yankin arewa.
Kar ka bar ni.
Daga ƙarshe sai Baban Kyauta ya rufe da cewa, don haka ni Abubakar A. Adam Baban Kyauta ban ga amfanin mulkin demokuraɗiyya a cikin yankin arewacin Najeriya ba.
Na sanyaya.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Tafi.